Kuma barka da warhaka, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Za mu have a very interesting discussion. Wato, magana da yake ya gano kudi, kudi ne na mutane wanda yake nasu ne aka raba musu wannan $600 stimulus checks da wasu arwaya suna nema inda kudin yake, suna bincike na kudin su ne yake, na kudaden yake. To, Kibla FM za mu warware maganan nan, ka san inda kudin yake, ya so ka je ka karbi wannan kudin, ka je ka spend. Don wannan kudin kyauta ne governmentin America ya raba ma mutanen da yake sun eligible, sun qualify a basu wannan kudaden nan. Duk wanda kake sauraron mu da kake nema ka gane inda kudinka ne yake, za ka claim wannan $600, ko in an aika maka ina kudin yake, za ka samu wannan cikakken bayani a wannan lokacin ka. Sa'an nan wannan $2,000 da kuma ake discussion za a ba mutane, shi kuma za ka gane yanzu nan me ake cikin game da wannan maganar nan right here on Kibla FM. Waɗanda kuke sauraron mu, gama brothers and sisters, muna live on Kibla FM, su kasance tare da mu. Sa'an nan kuma website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku yi amfani da shirye-shirye mu. In mutum ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku log on kan wannan site nan, ku search, ya ba ku shirye-shirye mu kala-kala da za ku saulara. Akwai kuma nambobin mu na Kibla FM da ake daukawa a yi kiran mu in mutum kana da wani magana na karin bayani, wani guntun yi na contribution ko a wani tambaya ne, in an bude phone line, so welcome, ka kira ka yi. Amma ku gyara zaman ku a wannan lokacin ga batun kudi ne. Thank you again. Welcome to Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Stimulus package, wannan packaging da yake an passing shi cikin kasar mun ga United States, wanda aka aika ma duk wanda yake ka qualify, $600 aka aika ma mutane. To wannan kudade an aika ma wasu direct deposit, wasu kuma an aika musu wannan kudaden wato checks ne aka aika musu. Shi duk wanda aka aika maka direct deposit, za ka same shi cikin bank account ka. Wanda aka aika maka kuma check, za ka same shi cikin mail, za a kawo maka ne kamar yadda ake kawo maka mail ka. Sa'an nan kuma wasu kuma na nan an aika musu debit cards. Wannan debit cards kuma cikin mail za a aika maka wannan kuma ya kai gare ka. To wanga hanyoyin da ake utilize a aika ma mutane wannan stimulus payment na kenan. Kuma wannan kudin kuma an baka, baka biya, za ka kashe ne. Duk wanda aka baka, ba wai an baka domin ka je ka kashe ka biya ba ne, a'a, an baka ne ka kashe, baka biya, baka biya. Yadda kudi yake kenan. Don Kibla FM muna samu wasu da suke rubutuwa suna wannan tambaya, shi sa mun cire wannan tambaya mu aje shi gefe. Wannan kudin in an baka kudin nan baka biya, an ba kai da iyalinka ku je ku kashe kudin nan. Ana ba baba a baka 600, umma 600, kowane yayanka kuma 600, 600, 600 aka ake baruwa. Sannan kuma akwai wannan zancen da za a ba kowa kuma a dala 2,000. Wannan kuma latest nan kuma mun ba ku right here a wannan lokacin ga Kibla FM. Na farko, wannan stimulus package na $600, dala 600, an soma aikawa tun yau na ce 3 days ke ga da aka soma aika wannan kudaden nan, ko mu ce 2 days, third day muke shigan ga da aka aika wannan kudaden direct deposit ne. To bayan an soma aikawa wannan daren, Treasury Department sun yi magana, suka ce kudin ya soma shiga cikin accountin mutane. To mutane da dama kuma sai su ce wai sun je sun leke accountin su, ba su ga wannan kudaden nan ba, na kudaden yake? Wasu kuma su ce wai ba su samu kudin su ba, ba su gan kuma alaman ba. Na farko, waɗanda aka so ma aika ma kudaden nan farko su ne waɗanda suka select a aika musu kudin nan cikin accountin su direct deposit. Su ne farkon da yan IRS suke aika wannan kudin nan su shiga cikin farko kenan. Ita in kana cikin waɗanda yake ka select a send maka kudin nan cikin accountinka, kuma IRS na suna da wato account details ka, then As of now nan, most of mutanen nan kuɗin nan yana cikin account ku. Yes, kuɗin nan yana ciki. To wani da muka gaya musu kaman kuɗin yana cikin account su, sai suna tambaya ta yaya kuɗin ke cikin account su, kuma sun duba kuma ba su gan komai ba. Abin da ke cikin ne, kafin a pass wannan stimulus packaging, an yi gadame-gadame daga Congress, yanda za a agree amount nawa ne ya suwa za a ba. To an yi wannan disagreement. Bayan an kare wannan magana duka, sannan aka zo aka release, aka ba da go ahead. President Trump ya zo delay, ya zo sign, daga baya ya zo sign wannan bill ne zama law. Da abin ya zama law, aka aika wannan kuɗaɗen nan. An aika kuɗin kuma aka ajiye shi kan date January 4th, kwana 4 na wannan wata aka ajiye shi kan wannan checks nan. Amma an aika shi, an soma aikawa wannan ranan da ya sign, wannan rana aka soma aika wannan kuɗaɗen nan. Amma checks nan an rubuta kansu January 4th, kwana 4 na wannan wata aka rubuta kan. Shi yasa duk wanda kuɗin ya land cikin accountinka, bankinka suna su dibiya shi cikin pending transaction. Bi ma'ana kuɗin ya shigo amma ba ka tabawa ko ba ka taba shi dai on the 4th of this month, January 4th, 2021. Yau kwana 3 ke ne saura za ka taba kuɗin nan, amma ka gan shi yana cikin pending transaction. In ba ka gani ba, ka kira bankinka ka tambaye su ina $600 da aka aika maka yake. Sun gaya maka most likely kamar ya shigo amma yana nan pending transaction. Ya kamata mutane ku gane yana cikin pending transaction. Kuɗin ya shigo amma datin da aka rubuta kan checking nan shine January 4th, 2021. Shi yasa da yawan ku ba ku samu kun access wannan kuɗin nan ba. Dalilin kenan. Shi yasa duk wanda kake ka samu first payment nan, first stimulus package da aka bayar, ka same shi cikin account ka da sauƙi. To haka kuma wannan kuma zai shigo cikin account ka. Amma in ya shigo ya je pending. In ya je pending on the 4th after midnight, na da imani after midnight ya sake. In ya sake, ka je ka cire ka spend. Amma akwai wasu bank kuma suna su maka wato rance wannan kuɗi nan ya so ka kashe in advance, in ya zo wangan kuma ya zo balance shi. Amma kai haka nan ya yi tura account ka kuma negative. To wannan lokacin kuma su yi su charging ka wasu fees. Amma ka samu haƙuri, on the 4th kuɗin kan nan ya clear. In ya clear, ka use kuɗin nan abin da ka ga dama shi za ka yi da shi. An ba duk wanda ya qualify wannan ƙasar ga millions of mutane, an sa ma kowa cikin accountun shi duka domin ana taimakan su cikin wannan zamanin annoban. An ba na farkon kuɗin da aka bayar, an ba kowa wato 1200 kenan, 1200 na ci aka ba kowa a few months ago. An kakare ma kowa kuma yanzu ga dala 600 shida shida aka kakare ma kowa. To yanzu kuma waɗanda kuka yi qualify kuma ana cikin tattaunawa za a ba da $2,000. Shi aka saura ana gadaman shi, amma gadaman ya yi sawo ya yi yawa, shaka ce bari a saka ma kowa dala 600 shidan nan, ya so a ci gaba da tattaunawa game da wannan dala 2,000. To shi kuma ana cikin maganar shi, amma ko wasu development da yake ya kamata mu bari mutane su fahimci wannan development nan. Kuma yana da very important mutane su gane inda kuɗin su yake, yaushe za su samu wannan kuɗin nan, etc etc. Domin in kuɗin nan bai kai gare ka ba, kaka yi very alarmed, kaka yi very alarmed. Kuɗin nan ya kai yana bankin ka, yana in ba ka gan shi ka taba ba, yana cikin pending transaction. In ya shiga wurin nan, in 3 days ya an saki ya fita wannan wurin ne shiga cikin main account ka. Amma in ka kira su bankin ka, Kan phone kan tambaye su na kudinka da aka aika maka. In suka ce ka hold on, suka yi bincike, za su komo, most likely su ce maka kamar ya shigo, yana cikin pending, ko a'a, in ka buga cikin application da kake access online banking da shi, zai gwada maka ba an saka maka kuɗin nan, gashi nan, amma ya gwada maka shi as pending. Dalilin abin da yasa zai nuna ma wasu pending, domin dating da aka rubuta kan checks, direct deposit nan, on the 4th of January 2021 aka rubuta shi. Yasa duk wanda kake tambayan na kuɗin ke yake yanzu, ka san kararan da kuɗin yake, kana da enough information, ka rest assured kaman in dai account details ka bai sake ba, domin wasu na nan da aka ba da wannan kuɗin farkon sun kuma change account number su da sauransu. Da wannan mutanen nan su ya kamata su update wannan account details su. Amma kuɗin nan yana nan, account details na nan intact, ba abin da ya sake. To, zauna ka huta ko ki huta, kuɗin ki ne zai shigo, ya shigo yanzu nan dai direct deposit ne yana nan bankin na suka clear on the 4th, za ku samu ko access wannan kuɗin nan. Akwai wasu mutane kuma da suke sauraron mon Cable FM da ya kamata mu explain something. Abin da za mu explain shine, an mutum kana da bank account, domin wannan ya happen ma wata bauyan Allah wanda yake ya kamata da yawan ku kuma ku gane. In mutum kana da bank account, sai bank account ka nan yana negative, bi ma'ana ka ci bashi yana kan wannan bank account nan. To wannan an kuɗin ya zo, banks na wasunsu sun doki wannan kuɗin nan su clear wannan negative balance kan nan. Ya sakon suna nan sun overdrawn account su, kuɗin da ba shi cikin sun je sun kashe shi, kai shi negative. Da wannan kuɗaɗen nan ya zo duka, shi ka gan kaman an doki an clear wannan balances nan, shi ka zo ka ce na kuɗin yake, amma ka manta kuma kaman ka bar account kan nan negative. Ya tan kuɗi ya zo bai baka available funds nan ka yi amfani da shi, ya clear negative balance nan. Akwai wata bawon ya Allah da yake ta lose aikinta, tana expect wannan kuɗin ya shigo. To ita kuma yanzu fargabe kama ta, ga account ta na negative, kuma tana buƙatar wannan kuɗin nan, tana buƙatar wannan kuɗin nan. To ita matsalanta shine kuɗin ya tun ya shiga accountunta, tana cikin wanda nasu ya tun ya fita. Ita inda naka ya tun ya fita yana pending, ba abin da zaka ka yi. In kuɗin ya zo, most likely bankin ka na sun doki su clear negative balance da shi, su clear da shi. Amma yan IRS sun nuna kaman wato kuɗin yana cikin fita. Wannan magana na nuna cewa kaman wasu na nan nasu bai fita ba tukuna. To in wanda naka bai fita ba, sannan in dai kana da wani accounting da yake ka samu direct deposit nan ciki, amma shi ya zamana kaman currently wannan accounting da yana negative, then the best thing to do shine ka yi sauri-sauri ka kira wato Internal Revenue Services da ka gaya musu kamar, listen, ka change details ka, ga new details ka, ya so su update. To wannan kai haka nan, ka gan kamar sun ya su hold, ba su aikawa cikin tsohon a account kan da yake ya je negative, da bankin za su yi su doki su balance negative balance da shi, ya so ka stay with zero, ka samu kuɗi nan, ko ka elect kaman a aika maka check ko debit card nan. To wannan lokacin da bai bin hannun bankin ka, balantana su ce wai account ka na negative, shi yasa sun doki wannan kuɗin sun clear da shi. Ka gani, shi yasa duk wanda kuke sauraron mon Cable FM da kasan kaman account da kake samun payment ka cikin, ka overdrawn account da yana negative, ba ka so wannan $600 kan ga bankin ya kama, to kai ƙoƙari ka update wannan account details ka, ya so ka ba su sabon account number, ko a'a, ka select kamar su aika maka check ko su aika maka debit card. Wannan check nan kuma ya so mafita 2 days ago, ya so mu shiga, ya so mafita on the 30th kenan. Shi yasa direct deposit nan 29th, yau 3 days kenan ya fara fita. Checks nan right the next day suka fara aika wannan checks nan. Shi yasa within the next 5 to 7 days, wanda suka ce a ba su checks za su same shi cikin wato mailboxes su koko maximum wasu wurare 10 days, between 7 to 10 days sun samu wannan checks nan da kuma debit cards wanda yake ana aikawa. In checking ya zo, wannan checking nan, in bankin ka kana da negative balance, in checking ya zo, ba dole sai ka je ka deposit cikin account kan nan ba. A'a, wannan Treasury Department checks ne, government checks ne. Bi ma'ana ko ina ka tafi da shi, guarantee an verify kamar authentic ne, an cash maka. In dai kana da negative account balance daga bankin ka, kaka je ka saka wannan check cikin shaidai. In dai kana son ka clear wannan negative account balance, then ka je ka saka cikin ya clear, in check ya clear, ya clear kuma negative balance nan. Amma in dai kana da niyya ka spend wannan kuɗin nan, then the best option shine ka je inda yake ana cash checks nan, ka cashin shi instantly, a karɓi identification card ka, a baka kuma cash, ka walk out ka je ka spend. Amma in dai ka je ka deposit, then za su kama wannan kuɗin nan su yi wannan wato wanga da shi. Yana cikin discussion da Congress suke yi, cikin magana da suke yi for the subsequent benefit da zai fito ma mutane. Ana so a sa cikin dokan nan kaman banks nan a exempt mutane, kamar wannan kuɗaɗen nan kar su taba. Ana akwai members of Congress da suke push irin wannan, kaman kar su a yadda su taba. Yana nan kamar example abin da ake yi, misali in ka file tax return ka, akwai wani portion crediting da ake baka. Wannan crediting nan, an kuɗin ya zo cikin account ka, waɗanda suke bin ka bashi ba su su taba irin wannan crediting nan, irin wanda ake ba yara da sauransu da ba su su taba. To irin wannan protection ake so a ba irin wannan stimulus package, domin an ga mutane da dama na kara kaman sun ci bashi da ba da niyyar su suka ci ba, ma account su ya je negative, masu bashin kuma suna dukan kudaden su. Shi yasa suna neman protection a kiyaye musu wannan kuɗin nan. Shi yasa ana cikin wannan a lobby a sa irin wannan provision cikin irin wayanga packages domin su protect waɗanda yake bashi na kansu, domin wasu bashi na nan yana kanka, amma an aka karɓi wannan 600 kuma shi ya sa ka cikin wani sanani. To shi ne ake sa ake push irin wannan provisions na cikin wannan packages na ya protect mutane. Kamar misali, akwai mutane yanzu nan da kuɗin daki na kansu da damansu, amma an sa wato instruction cikin laws nan da ya hana landlords cire mutane cikin dakinsu a wannan lokacin ga ba ka evict wani, ya yi maka difficult, domin da yawan mutane, mafi yawancinsu suna da protection under wannan laws nan. Shi san ka je za ka je ka cire shi, inda ya san right shi, ba ka cire shi. To irin wannan protection da ake so mutane suke so a sa kan wannan kuɗaɗen da ake bayar wannan, domin yes, inda muka duba ta shanin daki na akwai bashi, amma hana mai daki cire mai wanda ke rent an ɗakin nan, domin an san kaman mai shin na ya skip biyan kuɗin ɗakin nan ne domin ya survive on food and wannan vital necessities nan. Shi yasa aka ba so a ce a ya kamata biya ka kuɗin ɗaki, bai yi wannan, bai sese abin da yake yana need more urgent ya survive kan ba. To yana cikin abin da yasa ake sa wannan maganganun na cikin wannan packages nan. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site na, akwai shirye-shirye mu kala-kala kan wannan site na. Akwai nambobin mu kuma da ake daukawa a kiran mu, mutum kana da wani tambaya, wani karin bayani, wani magana kaɗan game da tattaunawar mu. Ba kowane shiri ake buɗe phone lines nan ba, amma in an buɗe phone lines irin wannan program nan, then you welcome to call in and ka zo ka yi maganan nan. Amma wannan lokaci wanda kake da wani tambaya kuma za ka turo wannan tambayan nan, in muna da answer mun baka wannan answer nan. Duk wanda kuke sauraron mu on Qibla FM, za ka tura wannan tambayan nan, za ka tura shi kan number mu ne ko a'a ka tura shi kan wato YouTube channel na Qibla FM, ka rubuta comment, ko Facebook page na Qibla FM, dukan shi inda ka tura wannan Comments nan za a ƙoƙari a ciro muna wanda ya kamata mu karanta, ya so mu duba abin da za mu faɗi maka ko mu faɗi miki game da wannan tambayan nan. Ga wani ya ce wai alhamdulillah, wai nashi ya shigo wannan safiyan ga. Good for you, good for you. Awal Safiyan ya ce wai barka da Juma'a daga Nigeria yake rubutowa. Barka danwa, muna maka fata alheri. Ga Anthony Faruk ya ce wai masha Allah. Ga wato wani kuma ke tambaya ji Moons wai what about the deceased one, wanda yake sun mutu sun samu the first one, second one nan ya za yi? Eh, dan wa kagan waɗanda yake an ba su na farko sun samu suka mutu, na biyun ga ba su nan, to wannan kuɗin na experts da dama sun nuna kaman duk wanda ka je ka cash wannan kuɗin nan, to in aka find out kaman wanda aka ba shi checking ya mutu, to kai da ka je ka cash wannan checking an deal da kai, domin ba benefitin ka ba ne, kana da matsala. Sa'an nan wasu kuma suka ce in dai mai shin ya mutu, in kuɗin ya shigo, mu da kai shi kaman gidan nan su huɗu ne, sai cikinsu ɗaya ya mutu, shi aka yi direct deposit kuɗaɗen mutane huɗu, to ya kamata su mayar da kuɗin mutum ɗaya su riƙa uku, domin wannan mutumin ɗayan nan ba shi nan ya yi amfani da benefitin shi. Duk wanda ya karɓi nashi, in ya kare kan nashi, to me shi ka samu big problem, according to wannan experts nan. Shi yasa abin da suka ce wai in an deposit kuɗin mutane huɗu amma ɗaya ya mutu, to she a cire na mutane ukun nan, ɗayan da ya mutu na amar da wannan kuɗin nan. Sai dai in ka je ka yi attempt kamar da shi, in su suka ce ka keep wannan, kana da ka keep record kamar su suka ce maka ka keep. Amma in ka kuskura ka je ka cash in check ne ko in direct deposit kai ka canye wannan kuɗin, suka zo suka gane kamar mai shin ya mutu, kana nan ka manta da issue na, za a zo a buɗe maka wani kurjin da yake ka ji wuya ƙwarai. Shi sa wannan da wannan ina ce ka samu response. Ga wani kuma wai akwai, in ji shi Musin guda guda, ya ce wai there was a fraud in my account, on a bank account, then what has to change? Should I yeah, wai an samu wani matsala da bank account shi, wasu sun shiga cikin, amma yanzu account number shi ya change. Abin da ke cikin irin wannan situation, abu biyu za ka yi. Na farko, inda kuɗin ya tun ya shiga hannun banking, to banking sun san yadda za su reroute wannan kuɗin da ya shiga cikin new account number kan nan. Suna da wannan system nan. Inda ka elect a send maka wato direct deposit, shi ka select, then banking na suna da wannan system wanda in kuɗi ya zo, in account number ya change, sun san yadda za su reroute shi ya shiga cikin new account number nan. Sai dai inda su sun gaya maka kaman ka je ka ba mutane new account number ka, in sun baka wannan specific instruction, then ya kamata ka kira IRS ka gaya musu, "Hey, listen, account number ka ya change, gashi nan, gashi nan, gashi nan." Shi ka input new one, shikenan sun send maka payment na inda ya bounce back to them, sun resend maka shi. To akwai wani system kan website su irs.gov da ake use a saka iri wannan details na ma currently system na yana down, amma ji IRS wai within the next couple of days or few days, ba su ba da the exact date ba, ya zo back online. To wannan abin ya reappear kan website su, za ka tafi wurin nan ka saka wannan details nan. In ka saka wannan details din, shikenan, sun update system su, su resend maka wannan kuɗin nan. Ga wani very important timeline. Duk wanda ya kamata ka yi wani sakiya domin a baka wannan kuɗin kan nan, kana da up to, koko mu ce up until the 15th of January 2021. On the 15th of January 2021 deadline kenan. An ba ka yi wannan sakiyan na, sun sa inda za su baka Kudinka za su saka maka ko su aika maka kudin ko su baka debit card nan ka je ka cire kudin nan ba. On the 15th ba ka samu wannan kudin nan a wato ta wannan bangarorin nan kuma, amma sun baka kudin nan in ka file tax returning ka. Isa on the 15th shine lokacin da ya kamata mutum ka yi, kana da up until wannan lokacin ka make arrangement, changes da yake necessary duka, su aika maka wannan kudin nan. In ba haka ba, ba ka samun kudinka, sai dai in ka file tax return za ka zo ka select su kara maka wannan kudin na cikin tax refund ɗinka. Inda kana da refund due to you, sun kara maka wannan lokacin nan. Kuma wanda ba baka first one ko second first one ne baka samu ba, in ka file tax return ɗinka, shi kuma ya apply, ka samu wannan kudin ne. Shi duk wanda na farko nan da aka bayar dala da 1,200 aka ba kowan da baka samu naka ba wannan lokacin nan, domin kila account baka da bank account, baka update ba, ko a'a, kila baka san yadda zaka yi ba, ko kila baka file tax return previous year ba, ba su da current information ka, then in ka je ka file tax return wannan watan ga za su ma file wannan tax return. In ka je ka file, ya baka wannan 1200 on top of your refund in dai kana da any due. Sannan kuma in ka miss second refund ga, ba kai ka yi sauri sauri ka same shi, sun update maka inda za su aika kudin nan ba the 15th of this month ba, shi kuma wannan kudin ka file tax return, sun kara maka wannan kudin na. Shi yasa in dai na farko nan 1200 baka samu ba, domin ba san da za su aika maka ba, kana da credit $1200 a su kenan. Sannan kuma 600 ga in baka samu wannan kuma ba, boom, sun kara maka kan shi. Yasa ka file tax ka, za su baka extra $1800 kyauta kenan, za a saka maka cikin account ka. Kamar yadda Kibla FM muna da shirinmu da muke zuwa muku da shi, ga another episode yana zuwa. Wannan shiri sunan shi Kyautan Kudi, Kyautan Kudi kan Kibla FM. Another episode yana zuwa. Wannan za ka kira ne kawai a maka wani tambaya ɗaya biyu kawai, boom, shi a maka kyautan kudi. Eh, to wannan kuma government America yana kyauta, suna sun ba ko wannan kudi nan saboda wannan annoban. Kibla FM muna ƙoƙari mu ba ku wannan update, ku samu the very latest, ku fahimci abin da yake ya gano, wato wannan stimulus packaging nan. In ji Muhammad Suleiman ya ce wai ya nake? Ina lafiya, ka kuma na hope kamar kana doing well da wannan. Ga Zahidatu Siddiq ta ce salam, salam to you. Muka zo kuma ga kuma akwai shanin $2,000 da ake so a bayar. Wannan shanin da ake so a bayar, wato based on current development da ke Congress, ko mu ce specifically Senate, domin House of Representatives su sun pass wannan, amma daga Senate wannan wurin nan Republicans sun kiya, ba dukan suka kiya ba, amma leader su wanda yake shine leader of the Senate, shi ya kamata ya zo da wannan bill nan for a vote at the Senate. To shi kuma ne Mitch McConnell ya kiya wo bai zuwa da shi kan wurin da, domin yana so ya gama wannan bill nan da abubuwa guda guda uku da Trump ke nema. Trump kuma da ya magana, Donald Trump president bai ce kamar yana so a gama uku na ma baban ga, according to mutane wo domin yana neman excuse da zai delay abin nan, sai ya ce gama uku nan duka. To as of now, an zo a yi wannan maganar nan bayan an kare wannan zaben da za a yi na runoff two Senate seat daga Georgia. In aka gama wannan, za a zo a yi wannan maganan nan. Kuma in aka gama wannan kuma, zai yiwu kuma ba yi wannan maganan nan, depending on su wa za su ci wannan kujeran nan. Domin as it stands, Democrats suna need kujerar biyun nan duka daga Georgia, sannan su iya su samu ƙarfi su zo da wannan bill nan da House of Representatives suka pass nan, su zo da shi Senate a vote. To currently kuma in aka aje shi for vote, akwai mutane da dama cikin Republicans da suka ce sun vote su ba mutane kowa $2,000, dala 2,000 za a ba kowa. Suka ce wasu sun shi a shirye suke, amma Mitch McConnell shi ya kamata zo da shi, shi kuma ya hold back, bai zo da shi ba.
Yasa inda Democrats suka ci wannan two seats daga Georgia, sun samu majority daga Senate. Da wannan lokacin nan su za su zo da abin nan immediately, su ce kama a aje a vote kan ya so a kara ma mutane a wannan kuɗin nan. Amma akwai possibility kuma kamar an sake wannan $2,000 nan to something else, domin akwai wasu Democrats da yake yanzu nan ido su ya ja, suka ce wai ba batun $2,000 suke yi ba. Yanzu suna so in Biden ya samu wannan kujera guda biyu Democrats daga Georgia, suna son su push kamar kowane wata a ba wannan 2000 na for certain amount of wato month, wani wata 4 ne, 6 ne, a ba kowa wannan kuɗin na. Wai wasu na push wannan abin na. Shi yasa in aka zo wurin nan, so many things can change, amma she in an zo back to wannan table na. Amma da Democrats sun win wannan two seats daga Georgia, then almost 100% shi ne na cikin abu farko da za su aje shine a ba kowa dala 2,000 immediately. To in wannan abin kuma je pass wurin da bai need ya je back to the House of Representatives, domin su sun tun sun pass wannan ɓangaren su, sannan suka aiko suka ba Senate, Senate kuma su yi the same thing, su ba mutane kuɗin da. Shi yasa yanzu ha Senate kawai za su aiki kan shi, da sun gama an deposit ba wannan kuɗaɗen nan kuma ya shiga cikin accountin mutane. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Wannan runoff election da za a yi daga Georgia wani abu ne da yake ya shape presidency na shi Joe Biden, shugabancin shi da dama. Wannan kujerar guda biyun ya shape shi in a way ya sha bamban da abin da Trump ya samu. Domin kafin mu gama wannan presentation, muka je baya lokacin da President Trump ya ci wato wannan election 2016, yana zuwa White House yana riƙe da control wato Senate da kuma House guda biyun ga duka, branches in government duka yana riƙe da shi, yana riƙe da shi. To da yake riƙe da shi, yana riƙe da wato guda biyun nan duka yake riƙe da shi. Yes, guda biyun duka yake riƙe da shi. To da yake riƙe da wannan guda biyun, sai ya process abubuwa da sauri-sauri, abubuwan da Democrats ba su so, abubuwa da wancan muta ɓangarorin ba su so, ya yi aiki kansu da sauri-sauri, ya tura cikin system da sauri-sauri, kuma suka pass abin nan duka ya zama law. To yanzu ya sai second wato 2 years, first 2 years shi Trump abin da ya samu kenan, amma second 2 years shi ya samu matsala. Matsalan shine Democrats sai suka karɓi House of Representatives. To wannan wurin nan inda shi yake riƙe da shi, mutanen shi daga Senate ba su su pass wato abu su kade, dole she Senate da House sun yadda sannan abin zama law. To she Trump komi shi ya sanyi, komi shi ya sanyi, ya abubuwa da daman da yake so ya bari bai yi, shi ya fara use executive orders, yana yin abu da shi. To wannan kuma yana da limit, wani lokaci ma ka yi ma a je a buga abin nan daga court. To yana da limit. To in Joe Biden in ya lose wannan kujera guda biyun nan, Democrats ba su ci ba, in Republicans suka win daga Georgia, then the first 2 years na Joe Biden wato wani abu ne da yake zai mishi wuya, kuma wannan ma zai bari ba yirin wannan maganan 2000 nan kuma she 2022 za su yi wannan maganan nan. In aka zo lokacin midterms, lokacin nan za zo a yi midterms nan, yana da muhimmanci sosai. Kasar mu ga cikin United States ba she presidential election kawai ba, a'a, midterms da za a zo a yi 2022, House of Representatives duk kujeran da ke cikin duka ya je to election. Kujera 435 seating duka ya je an ja contest. Shi yasa wannan election nan in ya kusa, kana careful ne in dai kai ne, in kai ne kake fitinan mutane, domin in za a share ka kujerar ya yi yawa, ba wai kujerar kamar huɗu ko uku ko biyu ba ne, a'a, kujerar 435 nan duka cikin House of Representatives za shi for election, an ja contest kan kujerar duka, ba ɗaya da bai zuwa for election.
Kujeran duka cikin House of Representatives. Shi yasa midterms election shi bayan presidential election nan shi ke da muhimmanci ƙwarai. Sannan kuma off my head, ina magana da kaina, ina tuna kuma akwai 39, 39, wato kujeran Senate kuma da zai je for election. Shi yasa 2022 nan zai zama wani abu ne da yake mai zafi ne. Wannan lokacin nan zai zama another opportunity for Biden ya karɓi wannan Senate da House na, inda bai karɓi wannan kujera guda biyu daga Georgia ba. To wannan lokacin nan kuma shin batun 2000 nan an yi ko ba yi? Amma ga wani magana nan. Wannan magana shine shi Joe Biden, mu doke shi kaman Democrats ba su ci wannan kujera guda biyu daga Georgia nan ba. Executive orders nan yana da anyan da zai ya yi wasu abubuwa, kudade kuma zo shiga hannun mutane. Domin akwai wasu kuɗaɗen da yake in aka saka cikin bill yana zo ya faɗi wani wuri, wani wurin da yake yana ba shi kuma as a president dama ya redirect wasu kudade. Shi yasa in dai suka yi skillful cikin wato deliberation cikin lokacin da ake debate on those bills nan, sun ya su suna bubbuga iri wasu keywords cikin wannan legislation nan, ya so in kuɗi ya fito aka wani abu da shi, shi matsayin shi president ya redirect wannan kuɗaɗen nan. To wannan lokacin kuma an ya a challenge shi, amma in dai provision na cikin wannan legislation nan da ya bashi wannan go ahead da kuma power yi wannan abin nan, then yana da dama ya work something out even before 2022 nan. Amma in dai suka samu wannan kujera guda biyu daga Georgia, da waɗanda kuke sauraron Kibla FM da kuka qualify aka baku wannan $1,200, aka kuma kara muku another $600, then $2,000 ne yana anya zuwa inda Democrat suka ci wannan kujera guda biyu da, domin akwai Republicans, enough of them, da suka ce wai a shirye suke in aka kawo shi for vote sun vote a ba mutanen nan. Amma leader su Mitch McConnell shine wanda ya ce wai bai yarda a kawo abin nan for vote. Da wasu kuma suka ce wai shi kuma ya kamata, da yake shi mutum ne da yake ya ci re-election sakarin jiyan gashi sa kujeran shi nan ba shi cikin waɗanda za zo a contest during the midterms, ba shi ciki. Ya ci re-election this wato period ga da wuce, 2020 ga ya ci re-election shi kujeran shi. Kuma ga dalilin abin da ya sa House of Representatives kujeransu nan duka za shi for re-election, duka kujeran duka zai zama kowa 435 duka za a je a contest kujeran nan. Dalilin shine mai bambancin su da US Senate. House of Representatives in aka electing ka, ana electing ka ne for 2 years, shekaru 2 ne. Amma US Senate ana electing ka for 6 years, shekaru 6. Shi yasa shekaru shida shida su wanga yan Senate suke zuwa su yi election su. Amma wasu na nan Senate nan shidan shi na yana match da shekaru biyu biyun wa'angan yan House of Representatives, yana gamuwa. Shi yasa kai kamar wannan kujeran kuma kowane lokaci haka ne ya kamata a yi wannan election nan. Yadda yake ke da yasa kowane 2 years ana hold wato wannan election daga US House of Representatives da kuma wasu kujera kuma cikin Senate, shi gamu da wannan shekarar nan. Shi yasa big deal ne wannan update. Kibla FM, ku stay with us, mun kawo muku more. Akwai magaganu da dama. Kuma $600 da aka aika ma kowa, duk wanda aka aika maka ka inda kana da direct deposit, to most likely kuɗin ya kai cikin account ka. In ba ka gan shi available ba, yana pending, ka kira bankin ka, sun clarify maka one or two things, su explain maka. In dai ba su ga alaman shi ba, to in ji IRS wo kuɗin yana cikin fita, yana cikin fita. Kuma checks nan kuma sun so fita tun 2 days ago suka so fita. Shi yasa duk wanda yake ka ce aika maka check or debit card, then ka ta buɗe mailbox ka kana duba abin da ke ciki. Kaka ta yaga takardu, ka ga wani takarda ka kama ka yaga, a'a, ka duba ka gan an rubuta wato United States Treasury. Ka gani, in ka ga wannan abin nan ko United States, da ka ga wannan letters duka ka ta budewa, domin mafi yawanci government yake aika maka. To in ka buɗe, takarda ɗaya ne suke sawa ciki, yasa ka gan shi bai da wani kauri.
Ka bude ka duba, ka gan checking ka na cikin official check ne from the Treasury Department. Ka je ka cash ko ka deposit, it's up to you. Kuma ka spend kuɗin nan kuma yanda zai benefitin ka until kuma a zo a yi wannan zancen date da za a bayar dala 2,000 da za a ba ku. Wannan Kibla FM mun ba ku wannan update nan duka. Wasu kuma da yake ba su samani sun qualify ba, amma yana need su san information nan. Mun ba da information da dama. Ku duba bayanin da muka yi on Cable FM previous programs, kun gane da yawa mutane sun qualify ba su sani ba. Daga baya kuma sai su zo su ce wai a sun qualify ba ba su ba. Either ka go get it this time around ko hold on, in ka file tax return ka, ka karɓi kuɗin ka, domin wannan kuɗin nan naka ne, naka ne aka baka. To in aka baka kuɗin ka, ce ka ce wai a'a, kai ka bar kuɗin na wurin nan, a problem ne, don kuɗi yana yayi wasu abubuwan in kai bai maka ni. Then akwai suna nan suna da wani good ideas da za su spend kan shi. Amma wannan zamanin ga wa za ka ce mishi ga kuɗin shi ya ce wai shi bai zo karɓi? A duka sun karɓi. Kibla FM website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai nambobi mu kala-kala kan wannan site da duk wanda yake kamin shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni na shekarun da suka wuce, ku log on kan wannan site na, ku access wannan information na. Mun get back to you kuma kuka aika muna wani wato message ne na tambaya ne, wani inquiry ne, mun get back to you. YouTube channel na Kibla FM kuma ku subscribe, ku danna notification kan wannan wurin nan da an push transmission shirye-shirye mu on Kibla FM, za ku samu alert ya bari ku san kaman muna live right here on Kibla FM. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, and I hope dukanku ku have a great day.